Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba abin da talaka wanda zai yi wanda zai ji daɗi. Babu wani abu da ya rage mai irin wa'annan abubuwan wanda zai yi shi cikin sauƙi ba tare da ya biya ko sisi ba. Illa numfashin da muke shaƙa wajen Ubangiji da kuma ruwan da muke sha. Shi ma wannan abubuwa, wallahi da suna da hanyar da za su karɓi kuɗi a wajenmu, wallahi sai sun karɓa. Shi kaɗai muke sha ba tare da mun ba da ko sisi ba.
To ai ka tsaya ka ji. Shi kankin kanshi ruwan da kake magana, ina mamakin ai ina talaka yake samuwa. Su bi mutanen nan da kake gani masu mulkin nan namu ba su ƙi kowane talaka ya mutu ba. Wallahi su a basu da a duniyar nan da kasu sai 'ya'yansu.
Bara fa in gaya ma wani abu. Abin da zai baka mamaki. Kaga abinci ya yi tsada. A daidaita sahu in zaka hau ya yi tsada. Kaya wannan in zaka ɗinka ko zaka siya ya yi tsada. Akwai duk wani abu da ka sani na rayuwa ya yi tsada. To me ake so mu wanda za mu samu sauƙi?
Kai kake maganar abin hawa, keke na tun da ya lalace yake can gida aji. Na rasa ya za in gyara shi. Idan na ce zan dinga biyan kuɗi ina zuwa garejin nan da ɗan kuɗi na, baran samu naira ba. A kafa nake tasowa. Billahi lazi.
A Allah, Allah ga ka ga su nan. Wa'annan mutanen, 'yan siyasar nan, abin da suke mana Allah kai musu.
Amin.
Allah ga ka ga su nan.
Amin.
Suna zaluntar mu, sun hana mu mu ci mu sha.
Amin.
Sun hana mu mu ci mu sha, suna hana mu, ya Allah ka hana su.
Amin.
Allah, abin da suka yi mana Allah kai musu. Allah na roƙe ka. Allah ka ga abin da azzaluman nan suke mana na ƙasar nan. Allah, yadda suka yi mana Allah kai musu.
Amin.
Allah ka bi mana haƙƙi.
Amin.
Wannan masifa da suka samu a ciki kuma Allah ya fitar da mu, kuma Allah ya jefa musu masifa kansu.
Amin.
Allah ka amsa mana. Haba.
Yanzu dan Allah Awwal, Sabi'u, ko laifin masu kuɗi kuke gani, laifin masu mulki kawai kuke gani, ba kwa ganin laifin talakawa?
Kai Allah kana da matsala wallahi. Baya bin bayan talaka dan uwansa, to sai ka je ka bi su suka ke so ka bi.
Wai wannan me yake faɗa ne? Wai ka san abin da kake faɗa kuwa? Kana tunanin da kana sane? Tunanin me kake yi?
Ba wani tunani nake ba, ba wai bana son bin bayan gaskiya bane. Iya laifin 'yan siyasa kuka sani da masu kuɗi, ba ku san su ma talakawan suna da laifi ba?
A ƙyale shi, ba shi ya faɗa. Ina jin ka.
Idan zaɓe ya zo, daga lokacin da kanmu ya waye gaba ɗaya, muka daina karɓan kuɗin 'yan siyasa, muka zaɓe wanda ya dace da mulki, ko yana da arziki ko ba shi da arziki, wallahi lokacin ne za mu samu lafiya. Amma idan dai har masu kuɗi za su ba mu kuɗi mu karɓa mu zaɓe su, to ko sun hau ba za su taɓa jin tausayin mu ba. Sai
Sai abin dala malam, kai mana shiru da Allah. Kai wani irin tunani ne kai? Mu ma ka tare Jibrin. Mu ba mu san abin da muke ba.
Ni ban san matsalar sa ba wallahi.
A gaban A ga ka ƙyale shi ba. A gaban ka muke fitowa wajen neman kuɗin ba muna samu? Ko mu kuma mu an ba mu wani abu mun je mun zaɓo wani ne, mu ba za mu faɗi ra'ayin kanmu ba, kai za ka faɗa mana ra'ayin da za mu yi?
Rabu da shi da Allah, rabu da shi.
Ba da Allah.
Yanzu Awwal, me abin tayar da hankali a cikin wannan abu? Me abin faɗa? Duk wannan tayar da jijiyoyin da kake, me amfaninsa? Magana kuka fara yi cikin sanyi da cikin faɗan gaskiya, ka fara tada jijiyoyin wuya, me amfanin shi? Ba za ka zauna ka yi tunani ba, a'a, ta ina ne mafitar take? In abin da na faɗa gaskiya ne, da gaske ana ba, in ma ba ku kuke karɓa ba, ana ba wasu talakawa suka karɓa, ba za ka zauna ka yi tunani ya za a daina ba? Amma sai tayar da jijiyoyin waya kake, me amfanin shi?
Idan ya zo ya an bara ya ce kar mu ansa. Wallahi sai mun ansa.
Ci gaba da faɗa mai.
Wallahi sai mun ansa, sai dai ka hana mu.
Shikenan, ai ko za mu daɗe a cikin wahala.
Ai sai dai a takan.
To, kun fara hirar siyasa taku ko? Ga aiki nan baje-baje burjik, aiki ya taron mana, ba za ku mai da hankali akan sana'ar ku kun zuwa kuna hirar 'yan siyasa. Wanda 'yan siyasa nan ba ta ku suke ba, abin da yake gaban su suke yi. Kuma ku je ku yi abin da yake gaban ku mana.
Ya haƙuri oga. Ya haƙuri oga.
Wannan ya sakarci. Jabir, ya har yanzu baka gama aikin da na saka bane? An wannan aikin a ce ka ɗauki wani lokacin ka tsaya kana abin da ba zai amfane ka ba.
Ya haƙuri oga, wallahi aikin nake kai, insha Allah yanzu zan ƙarasa.
Da Allah kai ƙoƙari ka haɗa, yanzu ya kira ni a waya ya ce gashi nan zai zo da motarsa. Ba na son ina.
Barka dai.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Yawwa, me yake damunta ne?
Wallahi na taho a hanya ne sai ta rinka mutuwa, in mata key ta mutu, in mata key ta mutu.
Ok, to bari a duba. Ah, Jabir!
Na oga.
Zo mana. Ai karfan nasara kenan.
Wallahi kuma lafiya lau.
Eh, haka abin yake ai, ba shi da tabbas. Yawa, duba masa motar nan.
Eh.
Yawa.
Sannu da zuwa.
Yawa, sannu.
Ka duba ta da kyau.
Ba damuwa, ba damuwa.
Ka yi sosai fa.
Insha Allah, in Allah ya yarda. Yawa.
Sannu ko?
Yawa, sannu ku.
Gaskiya dai kuna da haƙuri don mai gidanku na da faɗa.
A ba faɗa ba ne ai abubuwan da yake daidai ne, idan ba mana faɗa ta ya za a yi har mu gyara kuma mu koya? Ai daidai yake.
Gaskiya dai na yaba da hankalinka matuƙa, saboda wannan bayanin da ka yi min ba kowane yaro ba ne zai fahimci abin da kake gaya min yanzu. Ah, zan je na dawo. Insha Allah ba zan daɗe ba.
To ba da insha Allah za Ba da sai ka dawo.
Eh. Hello?
Yawwa.
Ya, oga?
Wai ka duba ta?
Eh, na duba, na duba ta.
Wai me yake damunta ne?
Eh oga, a dai yanda na duba da dukkan alamu iya matsalar fulogi take da shi. Su ne suka yi datti, idan na ciro su duk na ɗan goggoge masa na miyar, insha Allah motar za ta koma yanda take normal.
To kaga, ka yi shiru da bakinka. Kada ka gaya masa matsala. Ni zan yi magana da shi.
Oga, ban gane abin da kake nufi ba.
Idan ya dawo, kar ka gaya masa cewa matsalar fulogi ce take damun motar. Kai shiru da bakinka, ni zan yi magana da shi. Shine abin da nake nufi.
Shikenan, ba damuwa. Hakan za a yi. Yawa oga. Yawa, injin ɗinka lafiyansa ƙalau, ba abin da ya same shi. To flogin ka ne kawai dai suka yi da insha Allah in na goge su aka miyar da su, motan ka za ta dawo lami lafiya.
Babu damuwa, ka dai gama dai.
Ya, insha Allah. Amma dan Allah idan shi oga ya ce maka wani abu yana damun motanka, ka ba shi kuɗi, dan Allah kar ka ba shi kuɗin. Sabida ka ce mishi kawai kai za ka je ka siyo da kanka.
Ok, babu matsala insha Allah. Bari na same shi.
Ok. Sai dan Allah oga na ce, dan Allah kar ka ce na gaya ma wannan maganan ka.
A no, kakka damu. Ba matsala insha Allah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. A Alhaji.
Na mai na gajiya.
Alhamdulillah.
Ya gari?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Yawwa.
Na dawo.
Na'am.
Me ke damun mota? Dan na tambayi yaron ka sai ce min na zo na same ka.
To mun duba injin, biskit ne ya lalace.
Nawa ake sai da shi?
To gaskiya idan har ana so a samu mai kyau, ₦80,000 za ka bayar, sai a so sai a saka maka.
Eh to, ba matsala.
Na'am.
Zan je in siyo dan ina da wani amini wanda yake sai da su, zan je in siyo a gurin shi insha Allah.
To ba damuwa, amma ka san ba na tare numfashinka ba. Ka san irin waɗannan kayayyakin in ba mu muka je da kanmu ba, ba a cika samu masu kyau ba. Saboda mutanenmu da kake gani ba su da kirki, sai su kulke ka su cuce ka a baka mara kyau.
Kwarai kuwa, ni ne na san mutanen ku ba su da kirki. Amma dai wanda zan je in siya a gurin shi amini na ne, kuma na san ba zai cuce ni ba.
To kana ganin hakan?
A ba matsala, ba matsala. A mutumi na, ya sunanka?
Oga, sunana Jabir.
Sunana Kamal. Babu ƙarya na ji daɗin haɗuwa da kai saboda na lura cewa kai mutumin kirki ne. Da Allah idan ba za ka damu ba, ina son mu ƙara haɗuwa da kai amma ba a nan ba.
Eh to oga, sai dai gaskiya na baka namban waya na. 080 55 22 78 75.
To ba matsala. Sai mun yi magana insha Allah.
Ga kyan ga makullin. Yawa, sai an jima ko?
Kina ta aiki, yar albarka, sannu da ƙoƙari.
Yawa.
Zan tafi makota, zan je barkar haihuwa. Kin san kuɗin dashin mutane a cikin ɗakin nan. Kin sani ko? To kar ki bari Bello ya shigo gidan nan ya shiga min ɗaki. Akwai abincinsa a ciki, idan ya zo ki shiga ki ɗauko ki bashi. Kar ki bar shi ya shiga min ɗaki.
To Hajiya.
Kar ki bar shi ya shiga min ɗaki, kar je kwashi kuɗin mutane in shiga damuwa.
To inna.
Na tafi.
Insha Allah ba zan bar shi.
To shi ke, to yawwa.
Kun ɗauka aikin banza muke a gurin nan? Shi kansa filin garejin haya muke yi. Duk shekara kun san nawa muke biya. Amma ba za ku bani haɗin kai ku mai da hankali mu nemi arziki tare ba? Sai ku riƙa mun zagon ƙasa?
Dan Allah ka yi haƙuri.
Tuba muke oga, dan Allah ka yi haƙuri.
Dan Allah ba da ku nake ba. Da wannan shashashan nake wanda bai san ciwon kansa ba. In ba shashasha ba, kai da kake cin abinci a ƙarƙashina shine kake mun zagon ƙasa? Ba ka so in ci gaba?
Oga, wallahi ba zagon ƙasa nake yi ma ba. Kawai ina iya ƙoƙari na ne naga ka tsira da mutuncinka, ka tsira a nan duniya da kuma lahira. Duk yawan arziki idan dai har zaka samu ba halak ba ne, ba shi da amfani a rayuwarka. Haka duk ƙanƙantar arziki idan zaka samu, in dai halak ɗinka ne, sai ya taimake ka duniya da lahirarka.
Kun ji, wai wa'azi zai mun. Jabir, jahili ka ɗauke ni, ni ban da ilimi kenan, kai kai ne mai ilimi? Ni za ka yi wa'azi?
Oga, kai haƙuri, wallahi ba ƙoƙarin wa'azi nake ma ba. Kawai ina yin iya ƙoƙari na ne na gaya ma gaskiyar da ka santa da ita. Tuni kawai nake ma oga.
Wato ni ban da gaskiya kenan, kai kai ne mai gaskiya ko?
Ba haka nake nufi ba oga.
To me kake nufi in ba haka ba? To kaga, bari ka ji in faɗa maka. Ni wannan sana'ar ita nake yi, kuma ita na iya. Ba ni da wani buri da ya wuce mota ta lalace a kira ni in gyara. Kuma tsakanina da mai mota babu tausayi ko jin ƙai, domin ni a nan abinci na yake.
Gaskiya ne oga. Ai duk abin da ka faɗa fa mu shi za mu ba canji.
Ka taɓa zuwa asibiti likita ya duba ka kyauta?
A'a oga.
Ka taɓa kai ɗinki tela ya ɗinka maka kaya kyauta ya ce kawai ka je ka sa ya bar ma kuɗin?
A'a.
To shine mu kake so mu tausaya wa masu mota in sun kawo gyara? Duk nau'in waɗannan abubuwan da na lissafa kai ba wanda ya tausaya maka ya maka a kyauta. To saboda haka shine ni mu kake tauye mu, kuma a nan abincin mu yake ko? To saboda haka ka je, na kore ka. Kada in sake ganin ka a garejin nan.
Oga, dan Allah kai haƙuri oga.
Tashi mana!
Dan Allah Sabiu.
Kada in sake ganin ka a garejin nan, na kore ka.
Tunda kai ba abokin neman arziki ba ne.
Allah kai haƙuri.
Tashi mana ko sai na yi ƙwallo da kai. Za ka tafi ko ba za ka tafi ba? Me amfani irin ku? A gaban ku Alhaji yake kewaya nan ban cika masa kuɗin hayar garejin nan ba. Tafi ka bani guri. Awwal, Sabi'u, kun ga abin da ya faru da Jabir a gaban ku. To duk mutumin da ya min abin da Jabir ya min a cikin ku a wannan garejin, zan auna shi waje. Kun ji na gaya muku ko?
Mu duk abin da ka faɗa shi za mu ba canji. Haka ne.
To haka nake so. To ku tashi ku je.
Ƙara lafiya. Oga. Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
La ilaha illallah Muhammadu Maulana. Ke Husna. Ina mama?
Ba ta nan.
Ina ta tafi kuma da Allah da yamman nan dan Allah dan Annabi?
Ta ce min ta je cikin unguwa ne.
Ina abinci na?
Tana ɗakin ta.
Kon shi to.
Bari in shiga in ɗauko maka.
La ilaha illallah.
Ina za ka je? Ta ce min idan ba ta nan ba ta so ana shiga ɗakin ta, ka bari ni da kaina zan ɗauko in kawo maka.
To ɗakin uwarki ne ko ɗakin uwata? Eh? Gafara. Ke? Uwar uba. Ya wani wuyanki ya ishe yanka?
To ai da na ga ta ce ba ta so ana shiga mata ɗaki.
Sai ka ce ɗakin uwarta, gafara da Allah. Gafara da. Zo nan.
Kai miya ka, miya ka kake yi ne wai? Me ta maka kake dukanta? Me ta maka?
Kai kake ɗaga murya?
Ɗaga ma muryar me za ka yi ka ƙara dukanta ka gani?
To rama mata.
Dan girman Allah ƙara taɓa ta. Ƙara taɓa ta ka gani. Kai.
Kai.
Me ta maka kake dukanta? Me ta maka? Me ta maka?
Kai. Bello, me nake gani haka? Me yake faruwa?
Hajiya ki haƙuri, zuwa ne na samu sai dukan Husna yake yi.
Da ya daki Husna. Madadin ka raba su, sai kuka taru ku masa duka ko jiya da ka ji masa ciwo. Ka ga yadda jini yake fita a bakinsa.
Mahajiya, me zai kai shi har ya sa hannu ma a jikin mace yana dukanta?
An dake ta din.
In nake ce fa kika ce kar wanda ya shiga miki ɗaki. Kawai na mishi magana ya hankaɗe ni ya shiga kuma kuɗi ya ɗaukan miki. Wanda na masa magana ya rufe ni da duka.
To kuɗin uwarki ne ko kuɗin uwata?
In na bakin ga ciwo ya ji min a hannu.
Da ya shiga ɗakin me naki na masa magana? Sai ki bashi sai na da zan ɗauki mataki da kaina. A'a, ba ku yi wannan ba. Ga ki ga ɗan uwanki ku taru ku masa duka. Ga jaki ko? To ba zan ɗauki wannan ba. Gaskiya ba zai saɓu ba. Kashe mun shi za ku yi?
Wallahi sai kun bar gidan nan. Allah kai ma ka shiga ka je ka kwaso kayanka. Ai ba ubanku ne gina gidan ba. Dama ai kara ku akai. An wahala kawai.
Husna, shiga ki ɗauko jakanki mu tafi.
Alhamdulillahi, ta fi nono fari, Umma ta gaida Asha.
Hajiya, Allah ya saka da alkhairi da abin da kike mana, mun gode sosai. Husna, tashi ki ɗauko jakanki.
Daga taimako? Ha ba da Allah.
Allah ma ya saka da alkhairi ai ko baka faɗa ba. An wahala kawai. Mu zazzare wa mutane ido. Yana sassara ka.
Jabir, ina za ku je kuma?
Wallahi an kore mu a gidan da muke zama ne, shine sai muka fito za mu nemi wani waje mu koma.
Subhanallahi, wai dama nan ba gidanku ba ne?
Ba gidanmu ba ne.
To shikenan. Insha Allahu an daina koran ku daga yau. Ku shiga mota mu je.
Kamar
Kakka damu, ku zo mu je. Haba, wannan ai ba matsala ba ne. Ku zo mu je. Ku shiga.
Kamal ya bani labarinka. Ya tabbatar min da kai mutumin kirki ne, mai gaskiya. Duk wanda ko ke da wannan hali irin naka shine cikakken mutum. To amma abin da ban sani ba tattare da kai, ko kuma in ce tattare da ku kai da ƙanwarka, shine ku su wane ne, daga ina kuke?
Eh, dama Alhaji, akwai wata baiwar Allah da ta taimake mu ta ba mu wajen zama, muke zama a gidanta da ni da ƙannuwa ta. Zaman dai babu daɗi, cin mutuncin yau daban na gobe daban. Amma sabida babu yanda muka iya muke ta haƙuri muna zama a gida. Sai yau cin mutuncin yayi yawa, dan yaron gidan har yana ɗaga hannu yana dukan ita ƙannuwar tawa. Ni kuma abin ya mun zafi sosai har muka yi rigima da shi. Shine sai mahaifiyar shi ta ce mu bar mata gida, ta kore mu. Ka ji abin da ya faru ke.
Haka rayuwa take. Kowa da kalar kaddararsa. Da halin da ka tsinci kanka, ka zama mutumin kirki, kada ka zama mutumin banza. Kada ka cutar da kowa. Duk abin da za ka yi, aiki ko sana'a, ka yi shi cikin nagarta, kada ka yi ha'inci, ka faranta wa mutanen da kake mu'amala da su. Insha Allah, da yardar Allah ba ka taɓe ba, za ka yi nasara a rayuwarka.
Ba damuwa Alhaji, insha Allah zan yi ƙoƙari.
Don haka daga yau a cikin gidan kun zama 'yan gida. Wannan kun san shi domin shi ya kawo ku gidan nan. Shi ne babban ɗana, sunansa Kamal. Wannan kuwa matata ce, Hajiya, mahaifiyar Kamal. Wannan kuwa ‘yata ce, sunanta Farida, domin mahaifinta ɗan uwana ne, tun tana ƙarama a nan gidan ta taso. Farida, kin samu ‘yar uwa, daga yau ki riƙe ta tamkar ‘yar gidan nan.
To Daddy.
Kamal, ga Jabir nan, ka san inda muke kasuwanci da kuma irin abubuwan da muke yi. Saboda haka sai ka ja shi, ka je ka samar mai inda za ka sa shi.
Ok, Daddy.
Alhaji, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Babu komai. Amin.
Kamal, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Babu komai. Let's go.
Husna, waye ya sa ki aiki da sassafen nan ko karyawa baki ba?
Na kwana.
Lafiya?
Ba wanda ya saka ni, kawai dai na tashi na ga ya kamata a ce na yi.
No, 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 kada ki ƙara yi. Mu a gidan nan muna da 'yan aiki wanda su suke kula da wa'innan ɓangaren.
To amma ina ganin ba wani abin damuwa ba ne, ni na riga na saba yi, shi yasa.
Duk da haka ya kamata ki gane cewa yanzu kina da 'yanci a gidan nan, ke ba 'yar aiki ba ce. Ina Rabiu, makullin motar nan. Ka duba account ɗinka za ka ga na ɗan saka maka wani saƙo.
Kamal, 200,000 na ga ka tura. Na menene?
Eh, na saka maka ne, na san kana buƙatar ka ɗan canza suturu da kuma wasu buƙatu na yau da gobe.
To amma Kamal, wannan kuɗin ai sun yi yawa.
No, ba su yi yawa ba. Duba da yadda abubuwa suka yi tsada yanzu, na san cewa kana buƙatar.
Shikenan, ba damuwa. Na gode sosai Kamal, Allah ya saka da alkhairi.
Babu komai. Ita kanta Husnan ma ina son ita ma in ɗan samu wani abu na bata don ta ɗan yi wasu buƙatunta.
A'a, ai Kamal, ɗawainiyan ya yi yawa, da ma ka bar shi. Wannan wanda ka tura min ya ishe ni da ni da ita.
A'a, kar ka damu, ita kanta Husnan tana da nata buƙatar kuɗin da ya kamata a ce ta yi uzurinta. Wannan ba wani abu ba.
Ina yini, Hajiya?
Wai ke ba kya zuwa aiki sai sanda kika ga dama ne?
Hajiya, ‘yata ce ba ta da lafiya.
To ina ruwana da rashin lafiyar aiki? Sai sanda kika ga dama tukunna zaki zo mutane aiki?
Dole sai ka duba.
In kin san ba za ki iya aiki ba, ki faɗa mana canza wuta.
Farida! Sa'ar kice kike mata tsawa haka?
To yaya, baka jin ta ne? Ba za ta zo aiki ba sai ta ga dama? Sai ta ga dama za ta zo ta gyara mana ɗaki?
Dan ta yi kuskure, wannan shine irin hukuncin da ya kamata ki mata? Ki ba ta haƙuri.
Ba ta haƙuri. Mene mata da zan ba ta haƙuri?
Ba ta haƙuri na ce.
Ki haƙuri.
Baba Larai, ‘yarki ba ta da lafiya kuma shine kike zuwa aiki?
Shi isa ma na ce in zo in faɗa ba ta da lafiya.
To, ya kamata ki gane cewa mahimmancin lafiyar ‘yarki ya fi wannan aikin da kike zuwa. Ki koma ki je ki kula da ‘yarki har zuwa lokacin da za ta samu lafiya. Sannan duk wanda ya miki magana ki ce ni na baki izini. Ga wannan. Ki je ki kula da ita.
To na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ka gani? Zo. Shi abubuwan nan.
Wa alaikum salam. Yawwa, sannu a gida. Husna. Alhamdulillah. Sannu. Husna kenan. To Farida, lafiya kuma?
Umma, ba yaya Kamal ba ne?
Wa isa ya shiga faɗan? Yanzu kuma me ya faru?
Umma, ba maman Hanif ba ne ta zo latti, wai kawai dan na yi mata magana shine ya ci min mutunci, wai sai na bata haƙuri kuma a gabanta.
Ba wanda ya isa ya shiga tsakanin faɗan ku, domin yanzu shi ma in ya shigo abin da zai faɗa daban, ke ma abin da za ki faɗa daban.
Umma, dama na san za ta kawo gara.
Yawwa.
Ba ta kyautawa gaba ɗaya, abin da take yi ba ta kyautawa. Don me yasa za ta zo ta je ta rufe wannan dattijiyar da faɗa? Bai kamata ba.
Ni dama na san za a aikata haka, domin na san in dai ka shigo abin da za ka faɗa daban, ita ma abin da za ta faɗa daban.
Umma, akan yar aiki zai wulaƙanta ni? A gabanta fa ya rufe ni da faɗa.
Kai me yasa kake mata faɗa a gaban 'yan aiki? So kake su rena ta?
Su ma fa 'yan aikin nan mutane ne kuma suna da 'yanci. Zuwa te kawai ta riga ta balbale ta da bala'i ba.
Bai kamata ka rinka mata faɗa a gabansu ba. Idan har ta maka ba daidai ba, ka rinka mata faɗa a cikin gida kai da ita.
Shikenan, in dai abin da ya danganci 'yan aiki ne, daga yau ma na daina magana akai.
To, shikenan, kin ji ya ce ba zai ƙara magana ba ma.
Umma, to ki ce mishi ya bani haƙuri tunda ai ita ma ya sa na bata haƙuri.
A'a, to Allah ya baki haƙuri. Ni ba baƙon zafi ba ne.
Shikenan, ya baki haƙuri. Sai ki haƙura ko? Shikenan, kuna cikin gidan nan, ni ba ni da hutu. Kullun shari'a uwa alƙali ko? Hmm? To Allah ya kyauta.
Husna, ke ba kya gajiya da aiki ne?
Wallahi ina ga gurin ya ɗan yi datti ne, sai na ce bari in ɗan shashshare.
Ayya, gaskiya kina da kirki. Amma aikin gidan namu fa ba wai iya gyaran gado ba ne. Ayyukan suna da yawa.
To yanzu me ya rage abin da ban yi ba?
Kin iya dafa indomie da kifi?
Eh, na iya.
Ok, to yanzu ki je ƙasa, ki buɗe fridge, ki ɗauki kifi guda ɗaya sai ki haɗa sai ki dafa min indomie da kifi.
To shikenan.
Sannan kuma in kin gama sai ki kai min dining.
To.
Sai ki shiga ɗakina. Kin iya wanki?
Eh, na iya.
Yawwa.
Ki shiga bayi, akwai kayana a cikin toilet, sai ki kwasa. In kika kwasa sai ki je ki wanke min.
To shikenan.
Za ki gane baki da wayo in dai aiki ne a cikin gidan nan da gudu da kafar ki zaki gudu ki bari.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Mama, dama zan fita wajen aiki ne.
To Ubangiji Allah ya bada sa'a. Allah ya kai ku lafiya, a dawo lafiya.
Amin ya Allah.
Allah ya taimaka.
Amin.
A dawo lafiya.
Insha Allah. Husna. Dama yanzu nake so na kira ki. Za ki wani abu ne?
Eh, dama Aunty Farida ce ta sani aiki.
Aikin me?
Ta ce in mata wanki kuma sannan zan dafa mata indomi.
Kin ga, na faɗa miki cewa akwai masu aiki a gidan nan. Duk abin da kike so akwai waɗanda za su yi miki, haka ita ma duk abin da take so akwai waɗanda za su yi mata.
To kakka damu, ai na riga na karɓa wannan karan, na ce zan yi ko, to ka bari in mata kawai.
Dama ina son ki ɗan raka ni wani waje ne, saboda haka ki je ki shirya ki same ni a gurin mota.
To. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Har kin gama aikin da na saki ne? To me ya faru, me ya dawo da ke?
Dama ya Kamal ne ya ce zan raka shi wani guri yanzu. Ki yi haƙuri, duk aikin da kika sani idan na dawo zan miki.
What? Za ki raka shi wani wuri? Ina za ku?
Ban sani ba, ni dai kawai haka ya ce min zan raka shi.
Okay. Ba damuwa, ku je sai kun dawo.
Don Allah ki yi haƙuri anti. Na faɗa masa kin sa ni aiki, ya ce amma in bari mu je.
No, kar ki damu. Ku je kawai sai kin dawo. Lallai ma gayen nan. Wato ni wannan mutumin zai wulaƙanta akan wannan tsintacciyar magen? Zai dawo ya same ni. Kan bala'i.
Kin fi son English wears ko kuma atamfofi ko kuma materials?
Ba ni da wani zaɓi, amma me yasa ka tambaya?
Saboda daga nan kanti za mu wuce domin ki zaɓi irin kayayyakin da kike so.
Kayayyaki kuma? Ko kai me yasa baka gajiya da kashe kuɗi?
Ƙwarai kuwa, kin cancanci haka domin kuwa yayanki mutumin kirki ne.
Ina ganin shi ya dace ka kashe mawa, saboda ina ganin halinmu ba lallai ya zamo ɗaya ba.
Ina da yaƙinin duk halin ku ɗaya. Duk abin da na yi miki tamkar shi na yi wa.
Amma ka faɗa ma yaya Jabir ya san za mu je da kai kanti shopping?
Na faɗa masa mana, me yasa kike so ki sani?
Saboda ban taɓa yin wani abu ba tare da ya sani ba. Shi yayana ne, amma tamkar uba yake a wurina.
Tabbas, yayanki mutumin kirki ne. Idan har kika ɗauki halin shi, za ki nasara a rayuwarki. Husna, yanzu ki je ki ajiye kayan nan ki huta don na ga kin ɗebo gajiya. Farida, ya na ganki zaune ke kaɗai a nan, Umma ba ta nan ne?
Yaya Kamal, ina kuka je?
Me yasa kike tambaya? Me yake so ki sani?
Ai ina da hurumin da ya kamata in san inda kuka je.
A gani na wannan ba matsalar ki bace. Ba ki da hurumin ki tambaye ni ina muka je da Husna.
Ai kuwa ni ce nake da cikakken hurumin da ya kamata in san inda kuka je. Saboda bai kamata ka dinga ɗaukan yarinya kana fita da ita ba ana ganin ku tare. Tun da muke a cikin gidan nan ka taɓa ɗauka na mun fita tare?
Babu dalilin da zai sa na ɗauke ki mu fita tare da ke saboda babu inda za mu je. Menene abin jin haushi don na fita da Husna?
Ai ko dole na ji haushi. Saboda ni ne nake da matsayin da ya kamata a ce da ni aka ganka ba da ita.
Kina ji?
Wannan yarinyar ni na ɗauke ta ne a matsayin ƙanwata. Haka ke ma ya kamata ki ɗauke ta a matsayin 'yar uwarki.
Ai ko ba zan taɓa ɗaukan ta a matsayin 'yar uwata ba saboda ni ban iya kalan dangi ba.
Farida, wai me ke damun ki ne? Wai me yasa komai sai kin mai da shi abin cece ku ce ne?
Idan ba ka so in yi cece ku ce, daga yau kar ka sake ɗaukan wannan tsintacciyar magen ka fita da ita.
Da Husna da Jabir na kawo su gidan nan ne a matsayin 'yan gidan nan ba 'yan aiki ba.
So kake ka fifita su a kaina?
Ba so nake na fifita su a kanki ba, amma ya kamata ki gane cewa duk abin da kika aikata a kansu ki ɗauke shi a matsayin babban kuskure saboda ni na kawo su gidan nan. Take notes.
Husna, akwai abin da nake so ki sani akan Yaya Kamal.
Na sani, ba yayanki ba ne?
Ƙwarai da gaske yayana ne. Sannan kuma ni ce wadda yake so, wanda zai zama mijina nan ba da daɗewa ba. Da haka ina so ki san wannan, kuma ina so ki baya-baya da shi.
Insha Allah zan yi da abin da kike so.
Ya fi miki.
Jabir.
Na'am, Kamal.
Ya kaga motar nan?
A motar nan ta yi kyau sosai.
Allah ko?
Wallahi.
To ungo.
Da dukkan alamu ba ta da wani matsala.
Ungo taka ce.
Ban gane me kake nufi ba, kaman tawa kuma?
Kwarai kuwa, abin da ka ji shine abin da na gaya maka.
Mota. Tawa. Haba Kamal. Wannan ɗawainiyar ta yi yawa da kake yi da ni da kuma ƙannuwata Husna. Me kuma ya kai ka har ka ce za ka siya min mota? Gaskiya gashi ba na so kai.
Kada ka damu Jabir. Lokaci ne ya yi kuma mun lura cewa kana buƙatar motar saboda ka samu aiki yanzu. To ko babu komai za ka rinƙa amfani da ita kana zuwa gurin aiki.
Allah sarki Kamal. Wallahi duk abubuwan nan da suke faruwa ina ji kamar ba gaske ba ne, kamar mafarki nake.
Idan ma mafarki kake, na tabbatar da cewa za ka farka.
Na gode sosai. Yanzu dai abin da zai faru, dan Allah, ban san me zan ce ba ne, amma dan Allah ka mun alfarma ka raka ni wajen Abba na masa godiya.
Kada ka damu. Abba idan ya yi abu baya son a ƙara dawo mai ma da maganar balle kai masa godiya. Kai dai ka riƙe mota kawai, rabanka ce, Abba ya riga ya baka.
Na gode.
Wannan shine.
Na gode. Allah saka. Assalamu alaikum. Husna. Albishirinki.
Goro.
Ɗan uwanki yayi mota.
Da gaske?
Tashi, tashi mu je ki gani da idonki, tashi mu je. Tashi mu je. Zo ki gani. Kin ga dai wannan motan ɗan uwanki ne. Ya kika ganta?
Amma gaskiya ta yi kyau, na yi matuƙar taya kamar nan.
To yanzu abin da ya kamata ki, kin gani? Yanzu ki shiga mu je mu ɗana ta ni da ki. Don gaskiya ba zan fara shiga sabuwar motar nan ba. Sai da ki.
To haka ne, amma da farko bari in je in fara faɗa ma Hajiya don ta san da fitan mu.
Kin yi gaskiya, yi sauri ki gaya mata ko? Da Allah sai ta zo.
A'a, Farida, nan kika zo kika zauna?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am Hajiya.
Na'am.
Dama za mu fita da yaya Jabir.
To, ina za ku je?
To ban dai sani ba, amma dai ya ce mun za mu fita.
Shikenan. Dama an ce yayi mota ko?
Eh Hajiya, a mota ma za mu fita.
To masha Allah. Allah ya tsare.
To shikenan, sai na dawo.
A dawo lafiya. Masha Allah.
Amma Umma, ni ban san me yasa aka ɗauki yaran nan aka mai da su tamkar 'yan gida ba.
Farida kenan. To ai ɗa na kowa ne. Kuma duk wanda ya taimaki wani, Allah shi ma zai taimake shi.
Amma Umma, idan kuɗi suke so a ɗauki kuɗin nan a ba su mana su kama gabansu. A wani dalili za a ɗauke su kamar 'yan gida kuma ba ma a san asalinsu ba?
Ko dai kin manta Farida, kin manta zuwan su gidan nan? Alhaji ya tattara mu gaba ɗaya musu tambayoyi kuma suka faɗi daga inda suke?
Ni dai gaba ɗaya hankali na bai kwanta da wannan yarinyar da ɗan uwanta ba.
Kar ki damu dan baki saba da su ba ne ba. Idan har kika saba da su nan gaba kaɗan, gaba ɗaya za ku zama ɗaya ke da su.
Ashe ka dawo?
Eh wallahi na dawo. Na dawo ban ga su suna ba, ina suka je?
Bata faɗa maka inda za ta je ba ne?
Bata faɗa min ba. Haba yaya, duk inda suka je ya kamata a ce zuwa yanzu dai sun dawo.
Ka ƙosa ta dawo ka ganta ko?
Haba eh mana. Ke yanzu duk baki je yadda gidan ya zama ba. Ya kamata a ce daga lokacin da suka fara zama a gidan nan zuwa yanzu, ki gane cewa ita Husna tana da saurin sabawa da mutane.
To ai sai ka ɗauki kafa ka je ka ɗauko ta daga inda take, ka dawo da ita Surat ka ci gaba da ganin ta.
Wannan shawara ce mai kyau. Ya kamata na bazama na bayansu. In ga ina ta shiga. Husna.
Na'am.
Ya aka yi kika zo kika zauna a nan ke kaɗai?
Kawai dai na gaji da zaman ciki ne na ce bari in fito waje in sha.
Oh, Farida tana nan ne?
Mm, tana ciki.
Amma dai ina fatan ba kya fuskantar wata matsala ko kuma tsangwama a cikin gidan nan.
Ko ɗaya ba na fuskanta, hasali ma ina jin daɗin zama da ku.
Idan kuma akwai abin da ke damun ki, insha Allah in har bai fi ƙarfi na ba, zan miki maganin shi.
Ni babu abin da yake damuna.
Ina son zan fita ne, idan kuma babu damuwa, ina son za ki raka ni.
Yaushe kenan?
Yanzu?
To bari in shiga cikin faɗa wa Hajiya.
Kada ki damu, na riga na sanar da ita cewa ni da ke za mu fita.
Kuma ta amince?
A ƙwarai ma kuwa ta amince, ai ba wani abu ba ne.
Dama wai kar ta zo tana nema na ne.
Ba za ta neme ki ba, saboda na riga na sanar da ita. Mu je.
Ina so ka faɗa min gaskiya. Na takura maka ko?
Wai me matsalar ki ne?
Matsalata ina son ka, kai kuma ka kasa fahimta. Shi kaɗai ne, babu wani abu.
Ni abin da ke bani mamaki da ke shine, wai ke a rayuwarki baki da wata matsala sai ta so. Ya kamata ki amfani da lokacinki domin ki wani abu mai muhimmanci.
Da ina da wani abu mai muhimmanci a cikin rayuwana, da tuni na tattara, na mai da hankali na gurin, na daina kula ka. To amma babu, kai ɗin dai nake so.
Ya kamata ki gane cewa ni fa ban taɓa ɗaukan ki a matsayin wacce zan yi wata tarayya da ita ta soyayya ba. Matsayin 'yar uwata nake kallon ki kuma ƙanwata. Ina fatan ke ma za ki ci gaba da ɗauka na a matsayin yayanki.
Kamal.
Na'am Umma.
Har yanzu maganar 'yar uwarka na ji ka shiru baka ce min komai ba.
Umma, 'yar uwata wacce kenan?
Kana da 'yar uwar da ta wuce Farida a cikin gidan nan ne?
Umma, dama akwai wani abu ne tsakanina da Farida?
Akwai mana. Sai dai kawai idan baka son maganar to a bar zancen.
Wala Umma, ban cika son kina shiga cikin lamarin Farida ba.
Kamal kenan. Ya za a yi ba zan shiga lamarin Farida ba? Farida ba ɗaya ce a cikin gidan nan, a gidan nan ta taso.
Ki ƙyale ta kawai, ta cika shirme ni.
Kamal, Farida ka san tana son ka. Kuma da za ka daure ka auri Farida, da mun yi matuƙar farin ciki, saboda Farida a gabanmu ta taso, mun san tarbiyyarta. Idan ka tafi ba mu san wace ce za ka ɗauko ka kawo mana ba. Ba mu san ya tarbiyyarta yake ba.
Allah ya sa wannan maganar da kike Umma ba umarni ba ce.
Ko kaɗan. Ba umarni nake baka ba. Shawara ce nake baka idan har ta yi maka ka ɗauka. Ni dai na sani idan har kana son ta, alhamdulillah, in ma baka son ta a bar magana, ba za mu maka dole ba.
Kawai a ƙyale ta ta nemi wani.
Shikenan. Allah ya muku zaɓi mafi alkhairi.
Da irin abubuwan nan na kan ba su dame ki ba. Ke dai ki zauna a gida kawai. Wanne yake so?
Wanda ka bani.
So da shi. Ya kika ji bubble tea ɗin nan na cikin Flavors?
A gaskiya cikin Flavors ɗin nan abin na da daɗi. Ban taɓa sha ba dai, amma dai ya man daɗi.
Wallahi na san ke ba Fulatana ce. Husna, Tunda kuka zo gidan nan, har yanzu ban ga kowa ya kawo miki ziyara ba.
Wa kake nufi?
Samarinki mana.
Su waye kuma samari?
Masoyanki. Na san yadda kike kyakkyawa haka ba za ki rasa tarin masoya ba.
Ni ba ni da kowa kuma ba ni da wasu masoya.
Wasa kike? Kyakkyawa kamar ki ya za a raba ki da tarin masoya?
Ni ban taɓa ji wani ya kira ni da kyakkyawa ba sai kai.
Kin san shi kyau ba kowa yake iya ganin sa ba. Wa'inda suka damu da shi ne kaɗai suke iya ganin sa.
Haka ne?
Eh mana.
Husna, tun yaushe ya fara nunawa yana son ki?
Tun tsawon lokacin da muka zo gidan nan, na fahimci yana sona to amma bai faɗa min ba sai yanzu.
To gaskiya akwai matsala babba. Kin kuwa san Farida tana matuƙar son sa kamar ta kashe kanta?
Ƙwarai kuwa na sani. Dan ta ma min iyaka da inda yake, ta ce in sake in kusanci inda yake.
To gaskiya bana tunanin zaman mu a gidan nan zai ɗaure.
Gaskiya ni ma dai ina tunanin haka.
Kina ji na Husna, ki kwantar da hankalinki, na kawar da hankalinsa a kanki. Insha Allah duk wani ra'ayinsa zai sauka akan tunaninki.
To gaskiya ni ma ina ganin matakin da ka ɗauka shine daidai.
Farida, na ce don Allah Husna ta daɗe da fita ne tare da Kamal?
Da za su fitan ba su gaya maka inda za su je ba ne?
Eh, ta gaya min, amma kuma a iya tunanina sun daɗe ma da dawowa. Sai kuma ɗazu Hajiya take ce min ba su dawo ba har yanzu.
To me yasa kake so su dawo? Ina kai da ƙanuwarka abin da kuke so kenan. Burinku ya cika tunda kun fito da kwaɗayinku da maitar ku fili.
Farida, abin da daman da kike zato kenan a kanmu?
Ka fi kowa sanin abin da nake nufi.
Wallahi tallahi ina son na tabbatar miki duk wannan abin da kike zato ba haka ba ne. Ba mu da wani ƙudiri mai kama da wannan a zuciyarmu. Kuma ina da yaƙinin cewa Husna ta ɗauki Kamal ne a matsayin yaya, amma ba a matsayin masoyi ba.
Ba so kake ƙanwarka ta auri yaya Kamal ba? Dama shirin ku kenan?
Farida, wallahi ba mu da wani ƙuduri a cikin zuciyarmu. Kuma asali ma ni na sani ina da yaƙinin wallahi tallahi Husna ba ta ɗauke Kamal a matsayin soyayya ba, ta ɗauke shi ne a iya matsayin yaya. Farida, wai dama haka kike son Kamal? Ai ban sani ba, da tun farko ban bari ma sun saba ba ko su dinga magana da juna. Amma duk da haka ba damuwa, na miki alƙawari ba zai ƙara kula ta ba, ita ma ba za ta ƙara kula shi ba.
Dan Allah ka faɗa min abin da kake so. Ko me kake so zan aikata. So kake in daina fita ko ina? Ko so kake in daina faɗa da 'yan aiki? Ka faɗa min duk yadda kake so in yi zan yi.
Alaƙar da ke tsakanina da ke mai ƙarfi ce kuma alaƙa ce ta jini. Zai wahala wannan abin da kike tunani ta iya ƙulluwa tsakanina da ke.
Na roƙe ka. Ko wani na ɗan lokaci ne ka fara sona. Ko kaɗan ne. Na yi maka alƙawari kuma na tabbatar maka idan ka ji baka sona a ranka in lokaci ya ja ni da kaina zan haƙura zan janye. Amma dan Allah ka so ni ko kaɗan.
Saboda haka kada mu shuka soyayya a inda ba za ta rayu ba. Idan ko aka shuka ta inda ba ta dace ba, wallahi ba za ta fito ba.
Jabir, akwai dalilin da yasa na ce ka zo nan, ina son mu wata muhimmiyar magana ce.
Ba da.
Wannan shine dalilin da yasa na ce bari mu zo nan domin mu tattauna da kai.
Ba damuwa, kai nake saurara kamar.
Ina son na sanar da kai cewa ina son Husna. Duba da yadda na yi la'akari da kyawawan halayenta da ɗabi'unta sun yi daidai da irin kalan macen da nake burin na aura.
Hakika duk abin da ka faɗa kamar gaskiya ne akan Husna. Ni kaina da nake matsayin yayanta ina mugun yabawa da halayenta. Amma akwai wani hanzari ba gudu ba.
Wani irin hanzari kenan?
Na fahimci cewa akwai alaƙa mai ƙarfi na soyayya tsakaninka da 'yar uwarka Farida. Bai kamata a ce maganan Husna ya zo ya shiga ciki ba, an datsa wannan alaƙar. Bai kamata ba kamar.
Ba matsala, ina sauraron ka. Bismillah.
Ke, wani irin gidadanci ne yake damun ki zaki zo ki kunna wa mutane waƙa baki san lokacin bacci ba ne yanzu?
Ki yi haƙuri, ban san zai takura miki ba.
Kin zo gidan masu kuɗi kin miƙe kafa da kaushi. Kin zo kin kwanta kina so ki aure dan masu gida ko ki ɗauki abin da zaki ɗauka ki je ki kai wa iyaye ko?
A gaskiya duk abin da zamu yi ne da ke, ki tsaya mu yi ni da ke. Kar ki ƙara saka iyayena a ciki.
An saka iyayen naki. Duka na zaki? Ye? Na ce duka na zaki?
What? Kika mare ta?
Kar ka saki kuma kar ka so ni. Da ban zo ba kenan sai ka.
Kamal, me ya haɗa ku tsakaninka da 'yar uwarka Farida? Ita Husnan akwai wani abu tsakaninku da ita ne? Dan na san Farida ba ta ɗauki wannan matakin ba sai da ƙwaƙƙwaran dalili.
Haka ne, na tuntuɓe ta, na yi magana da ita domin na ji ko akwai wanda aka yi wa alƙawari saboda na yaba da hankalinta.
Ka tuntuɓe ta da wannan zance mai muhimmanci haka ba tare da ka sanar da mu ba? A halin yanzu mu ne iyayenta, muke da haƙƙin aurar da ita ga wanda muka ga ya dace.
A yi haƙuri Abba, dalilin da ya sa ban sanar da ku ba, ban rigaya na ji daga bakinta ba ne saboda ba na son ta ga kamar an yi mata cushe ni.
To shikenan, zan yi bincike da kaina sannan ga abin da ya dace.
Ba damuwa Abba, na gode sosai.
Dan Allah ki haƙuri ki daina kukan nan. Wallahi tallahi da wani ne ya sa hannu ya mare ki, da sai na masa abin da har abada ba zai ji sha'awar ya mara wani ba ba ma ke ba. Ki haƙuri.
A'a Jabir, ni wallahi ba na son zama a gidan nan, gwara ko haya ne ka kama mana.
Dan Allah ki haƙuri, wannan kukan ki daina shi. Ni kaina abin da Farida ta yi ya mun ciwo sosai. Amma mu yi haƙuri mu ga matakin da za su ɗauka. Na san Alhaji ba zai taɓa bari a dinga wulaƙanta ki haka ba. Ba za ta ƙara ba, na sani. Ki haƙuri. Ki haƙuri ki daina kukan nan.
Farida.
Na'am.
A duk tsawon lokacin da ka ɗauka a gidan nan, akwai wanda ya taɓa tsangwamar ki ya ce da ke ke ba 'yar nan gidan ba ce?
A'a.
Akwai ranar da muka taɓa yi miki wani abun da ya nuna cewa ba mu muka haife ki ba?
A'a.
Kin san da hakan amma kike tsangwamar wasu, kike wulaƙanta su, har an kai jallin da zaki ɗaga hannu ki ce zaki daki Husna ko kuma ki mare ta? Hakan da yake bai kyauta ba. Yanzu ko kare muka ɗauka muka kawo gidan nan, ya kamata a ce kin tsangwame shi? Ballantana ɗan adam. Wannan babban kuskure ne. Kada in sake jin kwatankwacin irin hakan ya kuma faruwa.
Insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba.
To shi kenan, tashi ki je. Allah ya sauke.
Amin ya Allah. Amin.
Farida, Farida, ina za ki je?
Zan tafi in barka ne saboda in daina takura maka.
Ki koma idan har kin yadda cewa ke ahalin mu ce.
Ƙwarai da gaske ko ahalina ne. Saboda a gidan nan na girma, a nan na taso. Babu wani wanda zan kalla in ce mishi ahalina sai ku. Amma a wannan karan da ya zama dole in tafi in barka.
Ni ne ne miki laifi, kuma ni ne na cancanci hukunci a gurinki. Ta yaya Umma da Abba za su ji idan har suka gane cewa kin tattara kayan kin bar gidan nan? Kada ki manta, tamkar 'yarsu suka ɗauke ki fiye da ni ɗansu da suka haifa. Idan suka gane cewa kin aikata wannan abin, kin yi musu adalci kenan?
Ai kuwa ya zama dole in tafi. Saboda idan ban tafi ba zan aikata abin da kowa zai tsani ni a cikin gidan nan. Saboda ina ji ina gani ba zan zuba ido wata ta zo ta raba ni da kai ba.
Abin da nake so da ke shine, duk abin da kika nema kika rasa, kada ki ce za ki neme shi da ƙarfi. Ki bar komai a gurin mahaliccinki. Idan kuma kika ga ya jinkirta miki bai baki ba, ina da tabbacin cewa idan kika yi haƙuri zai saka miki da abin da ya fi wannan alkhairi. Mu je. Mu je. Kai, na ji kaman ba mu da iska.
Wallahi ka dai riga ni magana ne, ni ma kamar haka nake ji. Ya kamata idan muka ga wajen mai sa iska mu tsaya ɗan ƙara mata.
Eh. A'a, kaman ga wani mai iska can.
Ga wani, mu tsaya ta can.
Mu ƙarasa. Eh.
Yawa, an gama.
Yawwa, na gode mutum.
Oga, kwana biyu gaba ɗaya shiru ba ka shigo mana.
Alhamdulillah.
Ya ayyuka?
Wallahi alhamdulillah.
To masha Allah.
Sai a hankali.
Wallahi gaba ɗaya dai da ana ɗan leƙuwa ne Gaba ɗaya shiru.
sosai sosai ba. Wallahi ai an samu ci gaba, sai dai ku taya mu da addu'a.
Gaskiya ne, ai mun ga alama ga sutura komai an samu. Allah ya tsare, Allah ya bada sa. Allah ya taimaka.
Ya shi Awwal fa bai zo ba?
Wallahi bai samu shigowa ba kwana biyu wallahi shi ma.
Allah idan ya zo ka ce ina gaishe shi.
In Allah ne zai. Insha Allah.
Amma ma insha Allah zan ƙara shigowa.
Ba wani abu. Ba wani. Ai Allah da ya kamata dai a dan riga So can.
tuna. Zan dinga shigo. Allah da zan shigo.
Masha Allah, mun gode.
Allah ya yarda.
Allah ya tsare, Allah ya bada sa'a.
Yau yau ba damu.
Masha Allah.
Wani dan baka wani abu?
Okay.
Ko kuma ka tura ma kan nan ba.
Ba ai ina da namban ka. Ina da namban.
Insha Allah zan shigo.
Gari ya yi gari ana biɗa ta wala.
Eh to shikenan ba ka gaishe min da su. Yau yau.
Jabir? Kai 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 kai. Jabir? Wai dama Jabir kana duniyan nan dama? Ina mutum ne ko wasu na an yi auren? Eh?
Malam, sai kira na Jabir kake, wani Jabir din? Ni ba Jabir ba ne, wani Jabir din da ya sani ba ni ba.
Allah Jabir ka bari, abokin ni ne fa, abokin ka fa Jabir. Wai gani ne ka canja Jabir. Kamar ba kai ba, alhamdulillah.
Malam, na ce maka ba ni ba ne dan Allah ha?
Jabir, dan kayi arziki shine zaka wulaƙanta ni? Ni ne fa Jabir abokinka mai bakin CD. To zaka san ka wulaƙanta ni. Wallahi sai na ba da labari na ganka. Ni ne fa abokinka Alola fa mai bakin MP3. To zaka san ka wulaƙanta ni saboda ka zo a mota. Wato ka samu daula. An bar gida ko? Ka san gayan nan? Ɗan garinmu ne fa. Tare muka taso wannan gayan wai, amma shine wai kaga wai kamar bai san ni ba.
A gane shi da ka bar shi aka kara.
To me an gane barawo ne shi? Yarinya ce zai aure ta, uwarta ba ta so, shine suka gudu.
To kai baya so a gane shi.
A ina so in fesa ma labarin ne, ai guduwa suka yi shine ake ni ba ban dangan shi ba, mun daɗe ba sai yanzu ba.
Ba jana ba gane shi ba. Ka rabu da shi. Akwai wata ƙasa, ƙyale shi.
To wannan gayan sai na sa an yi istihara na san inda yake kuwa. Idan na ƙyale shi shege nake.
Ai da ka rabu da shi ka haƙura.
Kai ba zan haƙura ba. Bari na nemo malaman tsubbu.
Jabir. Jabir. Me yake damun ka ne na ka tafi wannan dogon tunanin haka?
Wallahi babu komai, ya kai.
Wannan gayan da muka tsaya wurin shan iskan nan, ga dukkan alamu dai ya nuna ya san ka, amma na ga gaba ɗaya baka saurare shi ba.
Ai kawai hankali na ne bai aminta da shi ba, saboda yawancin irin mutanen nan ba abin yarda ba ne. Kana ganin shi kaga ba mutum ba ne mai gaskiya. Kuma sau da yawa za ka ga mutane masu 'yan damfara a haka suke farawa.
Amma duk da haka, da ka tsaya ka saurare shi ka ji me zai gaya maka.
Wallahi Kamal, kamar yadda na ce maka ne, gaba ɗaya zuciyata bata aminta da shi ba ne, yasa kawai na yi Allah Allah mutum. Amma ba wai dan ya san ni ba, ni na san bai san ni ba.
To, Allah shi kyauta.
Amin summa.
Ni fa shiga kawai zan yi na shirya ma don bol zan je.
Okay.
Za ka je?
A gaskiya ba zan samu daman zuwa ba saboda ba na ɗan cin ƙarfi a jikina sosai.
Ok, to ba damuwa.
Husna, Husna, Husna. Akwai babban matsala a wallahi tallahi.
Abin da nake so da ke shine ki sauri ki shiga ciki ki tattara duka kayayyakin ki ki fito da su.
Ba me ke faruwa ne?
Abin da nake so da ke shine ki sauri ki shiga ciki duk kayayyakin ki ki tattara ki fito mu bar gidan nan.
To yanzu idan muka bar gidan nan ina za mu koma?
Kowanne gari ma mu koma, amma dai bai dace a ce mu zauna a garin da aka san mu ba.
Bari in je in haɗa kayana in zo mu
Yi sauri, yi sauri da Allah.
Ya aka yi? Ba gane ni ba ko? Ni ne fa ban na so ban babu daɗewa na zo ka ƙara min.
Ok, eh, Hanama Alignment.
Yauwa.
Ok, na gane ka.
Ya kake?
Lafiya, alhamdulillah.
Ya komai?
Sai godiya.
Da Allah, wannan abokin abokina wanda muka zo da shi ɗin nan ɗazu. Wanda na ga kuna ta magana haka ne muka tafi.
Ok, wanda ya muku magana.
Yau eh shi. Dan Allah shi nake son gani.
Yana nan baya ne, yana aiki a kawo shi nan baya.
Dan Allah idan babu damuwa za ka iya kira min shi?
Bari in kira ma.
Yawwa, na gode mutumina. Yawwa. Bari in koma.
To in yayi kuɗi kuɗinsa ɗin banza, ni roƙarsa zan yi kuɗi? Ni ne duk gasu Shamsu ɗan iya nan duk da suke ƙaryar arzikin mun taɓa roƙarsu ne balle shi.
To ga mai neman ka.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Barka dai abokina a gida.
Lafiya ƙalau.
An ce min kana nema na ko?
Haka ne.
Allah ya sa to lafiya.
Lalla idan ba za ka damu ba ina son yi wata magana ne da kai mai muhimmanci.
To ina jin ka.
Mu ɗan shiga mota mana don mu yi ta a natse.
Mota? Ba kai ne ɗazu na ganka da Jabir ba?
Ni ne.
Ba za mu yi maganar nan a waje ba sai lalle mun je mota?
Allah ka yi haƙuri. Kakka damu.
Ai na ga ɗan uwana ne kun tafi da shi ya dawo ya yi kuɗi, rayuwar ba abin yadda ba ce su mutane gwarin mutum ya kiyaye saboda halin rayuwa. Kuma yanzu abubuwa a mota ma yi ake yi. A mota ma yi ake.
Yawwa. A Alola ka ce sunan ka ko?
Eh, amma mutane sun fi sani na da mai bakin MP3. Duk wanda ka zo nan gurin kaf ka ce Alola mai bakin MP3 ba wanda bai san na ba. Harka ta ni bana muku-muku, bana duk abin da ka sani ni hands free ne kawai.
Da Allah akwai wasu 'yan tambayoyi da nake so ne maka. Kuma da fatan za ka ba ni amsoshi gamsassu ba za ka ɓoye min komai ba.
In dai na sani abin da ka tambaye ni insha Allahu zan gaya maka, don ni a rayuwata ma ni dama haka nake, shi sa ake ce min ma mai bakin MP3. Duk abin da ka sani wallahi zan faɗa ma shi sakaka. Me kake so in gaya maka?
Da gaske ne kai abokin Jabir ne?
Ƙwarai kuwa abokinsa ne ni, tare muka taso tun yarinta, kai in taƙaice maka tare aka yi mana mashayi da shi.
Menene gaskiyar magana? Da gaske ne shi maraya ne iyayensa sun rasu?
Gaskiya ba gaskiya ba ne, iyayensa suna nan, ko yanzu muka je garinmu zan kai ka har gaban mahaifinsa Malam Ɗan Talle.
To, ka san ƙanwarsa Husna?
Eh, na san ta amma ba ƙanwarsa ba ce ba, budurwarsa ce.
Budurwarsa ce. Menene alaƙarsu?
Budurwarsa ce, suna soyayya. Dalilin da ya sa ma suka gudo kenan, saboda a can abin ya faskara ya gagara. Wata rana suka ɗan samu inuwa suka raɓe.
Ka saki jikinka kai, Umma ba ta nan, ta yi tafiya ba yau za ta dawo ba.
Ta yaya zan sake jikina idan Umma ba ta nan? Ai yayin ki suna nan. Idan suka fito suka tarar da ni a nan me zan ce musu?
Ba sa nan, sun tafi kasuwa, shi yasa na ce maka ka zo. Wannan dama ita kaɗai ta rage mana. Kowa a gidanmu ya kafe, ya ce sai na aure Alhaji Sani Taura. Ni kuma na rantse ko za a kai gawa ta gidansa ba zan aure shi ba, tunda kai nake so.
Gaskiya Husna, kin mun halacci, kin nuna mun halacci, ba abin da zan miki sai dai godiya. Wannan abubuwan da kike shine yake ƙara tabbatar min ke kaɗai kike sona. Da gaskiya ba ni da komai amma kin dage kina sona. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar mu tare.
Ke Husna, ban raba ki da wannan yaron mayaudari ɗan iska ba. Kai kuma.
Na wuni Umma.
Ina gidan uwarka na ce, ko baka ji ni ba? Ba an yi maka iyaka da wannan yarinyar ba? Shine yanzu ka salalo ka dawo ka to za ka cuce ni ko? To billahi lazi barin gaya maka, idan baka rabu da ita ba, wallahi kotu ce za ta raba mu da kai. Kotu ce za ta raba ni da kai. Ina za ka munafiki? Da inda ka shiga zan sa a nemo ka. Billahi lazi. Ke kuma wuce mu tafi munafuka. Sai na kwantar da ke yau. Mu je. Yau sai na kwantar da ke wallahi. Mara mutunci. Ban raba ki da wannan ɗan iskan yaron ba. Arziki na kiran yarinyar nan tsiyarta ta hana ta zuwa. To baki saki kawo tsiya cikin gidana ba wallahi. Ke kuka ne wayo. Mu je yau sai kin gaya min. Mu je.
Kin tabbata babu wanda ya biyo sawun kafar ki ko?
Babu wanda ya biyo ni, kaɗai na taho.
To, Husna, daman na zo ne ni ban kwana ni da ke. Zan bar garin nan.
Zuwa ina?
Kuma ina ya kama, ni dai zan shiga duniya. Na gina nemi nawa na kaina, saboda wulaƙancin nan ya ishe ni haka.
To babu inda zaka je ka bar ni, duk ma inda zaka je kafa ta kafa ka.
A'a, Husna, dan girman Allah kar ki faɗa haka, ki haƙuri ki koma gida. Ban san me zan gaya wa iyayenki da ɗan uwanki ba idan muka tafi tare.
To wallahi babu inda zaka je, duk ma inda zaka je kafa ta kafa ka.
A'a, a'a Husna, dan Allah kar ki ce haka. Ki haƙuri ki koma gida. Me zan ce wa iyayenki ko kuma ɗan uwanki? Ina zan kai ki?
A'a gaskiya. Duk ma inda zaka je na faɗa maka kafa ta kafa ka. Kawai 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 kai sai ka tafi ka bar ni yanzu a garin nan? A'a wallahi.
Tun daga wannan lokacin ba a ƙara jin ɗuriyarsu ba, saboda haka aka fidda rai ma ana ɗaukan cewa ko sun mutu ko kuma dai Allah ya san wata duniya suke ciki. To a daidai wannan gaɓar kawai da na zo ɗazu shine kwatsam sai na ci karo kai da shi. Wannan shine abin da ya faru.
Wani taimako da nake so ka sake min. Wannan taimakon kuma ba kyauta za ka yi min ba. Zan baka tukwici.
To wani taimako kake so kuma in maka?
Ina son ka sake komawa garin naku. Ka taho min da iyayensu.
To maka da iyayensu? Garin fa da nisa, bawan Allah, a kafa zan tafi? Ko ni zan ɗauki nauyin kaina? Ga munafurci kuma ga ɗaukan nauyin kai. Abin sai mai yawa ai.
Kada ka damu. Zan ɗauki nauyin komai komai.
A to alhamdulillah. Dama drop ake zuwa saboda akwai hanyar da mota dole masu mota ba za su kai ka ba, sai dai a samu shata. Sharon zan samu mai kyau ta kai nan kwantar da kujera.
Wannan ba matsala ba. Insha Allah.
Ba komai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umma, ina Husna fa?
Kamal, Husnan nan ba ta nan, ta fita, kuma abin da bata saba yi ba, duk inda Husna za ta je sai ta faɗa mu. Amma yanzu ni na ga ta fice kuma bata ce min ga inda za ta ba.
Jabir fa?
Jabir ban san inda yake ba. Sai dai ita Husna na ji fitar ta ɗazu, amma shi ban san sanda ya fita ba.
Kenan ba su daɗe da fita ba.
Kwarai da gaske, ita dai Husna bata daɗe da fita ba, amma shi ban san fitarsa ba.
Ina zo.
Anya kuwa.
Kaga da a mota muka taho duk da ba mu sha wannan wahalar ba.
A'a Husna, bai kamata a ce mun ɗaukan musu mota ba.
Ku tsaya. Yanzu ku shikenan a guje-guje za ku ƙare daga nan ku koma can, daga nan ku koma can. Abin da nake so da ku shine, kun ji, ku zo mu koma gida. Ni na yi muku alkawari zan yi muku halittaccen aure. Kuma zan ɗauki nauyin komai. Bismillah, ku zo mu je. Mu je mana, mu je. Ki ɗauka mu je.
Kamal da
Mu je mana.
Sakamakon abubuwan da ya faru a wannan gidan nake so na amfani da wannan daman in ba ku haƙuri a madadin Jabir da kuma 'yarku Husna. Abubuwan da suka aikata ba su kyauta ba, domin ko kuskure ne. Amma ta yadda za a yi a gyara wannan kuskuren tasu shine ina ganin ya kamata a haɗa su aure a mazaunin ma'aurata.
Haka ne. Mu matan ta muka yi nadama, Alhaji. Kuma babu inda ba mu karaɗe wajen neman su ba, ba mu gansu ba. Sai da aka zo aka same mu aka gaya mana cewa yaran nan an gansu a cikin garin nan. Shine muka zo.
Gaskiya ne, a gidana suke zaune tun farkon zuwansu. Da sun gaya min gaskiya, tsaye da kaina zan kawo su gida su zo su nemi gafarar ku.
Ai tuntuni muka yafe musu.
Kuma Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Amin.
Amin ya Allah. To, Alhaji, Allah ya saka da alkhairi. Idan babu damuwa, muna so mu tafi da Husna.
Ba zan katse muku hanzari ba, domin 'yarku ce. Kuna daman ku yi duk abin da ya kamata a ce kun yi game da maganar aure. Amma da so samu ne, da Husna da Jabir na ɗauke su a matsayin 'ya'yana. Da za ku so ku bar ni sai na ɗauki nauyin duk abin da uba yake ma 'yarsa da kuma ɗansa game da sha'anin bikin. Bayan an gama biki, zan ba su yadda za su zauna. Dama ko aiki na ba Jabir, kin ga bayan biki sai su zauna nan gidan hankalin su kwance. Amma me kuke gani?
Ba damuwa Alhaji, insha Allah idan lokacin biki yayi sai a gaya mana, sai mu zo. Idan an kammala sai mu koma insha Allah.
To, alhamdulillah.
Hakan, alhamdulillah.
Ai, babu komai Jabir. Amin. Amin, amin. Ah, ni ma na godiya bisa wannan dama da kuka bani, na gode.
To ba damuwa.
An tsaida ranar bikin Jabir da Husna.
Na sani, ina taya su murna.
Shikenan, da ya saura namu, yaushe ke ganin ya kamata a sa ranar bikin?
Ka samu wacce kake so ne?
Ƙwarai kuwa.
Na taya ku murna sosai. Amma dai ban da ni.
Me yasa zaki cire kanki daga ciki?
Saboda ban samu wanda nake so ba har yanzu.
Kin samu. Saboda su Abba sun riga sun zaɓa miki wanda kike so, amma ban sani ba ko za ki amince.
Waye shi? A ina yake?
Sunan shi Alhaji Kamal, shi ne yake zaune a gabanki.
Kar ka yi wasa da zuciyana. Saboda ka fi kowa sanin zuciyana za ta iya fashewa saboda kai.
Gaskiya na faɗa miki, sannan a baya na sha gaya miki cewa duk sanda kike neman wani abu a rayuwarki, kada ki sa ƙarfi, ki bar ma Allah zai cika miki burinki. Idan kuma ya jinkirta bai miki ba, to idan kika yi haƙuri, tabbas za ki samu abin da ya fi shi.